Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 58. Idan ka ga Salim, ba za ka shaida shi ba, gaba ɗaya ya ɗaiɗaice, ya fita hayyacinsa. He can't believe what he is going through. Yau shine haka. No place to stay, no luxury, no luxury. Kai, abincin da zai saka a bakinsa ma ya zame masa masifa. Kayan sakawarsa an sace su, balle ya sayar ko zai ɗan samu na cin abinci, ko da kuwa ruwan kunu ne. Rakuɓe yake zaune ƙasar gadan yana hangen mutane inda suke wucewa suna shawagin su. Ya kai dubansa ga faratan hannunsa yanda duk suka gutsutsure, suka yi datti saboda rashin wanka. Ina ma zai samu wajen wanka, yana neman na abinci. Ko jiya ma satar biredi yayi, a guje ya samu ya ɗan ci. Hawaye masu ɗumin gaske suka shiga gangaro masa sanda ya tuno rayuwarsa a baya. When everything was perfect, ina ina kai ba za ka iya wannan rayuwar ba. He need to call his parent at least, ko kuɗi ne su turo masa, ya san yanda zai yi. Da wannan tunani ya miƙe ya nufi bakin beach yanda mutane ke shawagin su. ‘Yan mata da samari masu ji da kansu suna ganin sa, za ka ga sun soma ɓoye wayoyinsu, don kuwa shakka babu irin su ne masu satar waya. Girgiza kai kurum Salim yake idan ya tuna yau shine a wannan yanayi na rayuwa, wanda a da zai iya kyautar iPhone sama da 50 a rana, yau shine ake ɓoye waya saboda an gansa. Ya tuna shine Salim Dasuki masu haɗa fati da 'yan mata a cikin jirgin sama a sararin samaniya saboda gata, yau shine shiga jirgi ta gagare sa, kai mota ma ta gagare sa, balle a je ga maganar jirgi. Ya kuma sa bayan hannunsa ya share hawayensa, yana ganin wasu 'yan mata sun miƙe za su shiga ruwa, sun sha swimming trunks ɗinsu. Ya nufi yanda suka baro yana bin sauran snacks ɗin da suka bari yana ci, hannu baka hannu ƙwarya. Ɗaya daga cikin 'yan matan ne ta dawo ɗaukar cream ɗinta. Nan ta hangi mutum sai masu bincike yake yana cinye sauran abincinsu. Za ta yi ihu kenan ya ɗago idanunsa suna kallon juna. Da mugun mamaki take bin sa da kallo kafin ta ce, "Salim Dasuki, is that really you?" Salim ya miƙe yana ƙoƙarin kakaro murmushi kafin ya ce, "Menene? Mimi Turaki, kina nan?" Ƙarasowa Mimi ta tana kallon sa cike da mamaki kafin ta ce, "Kai, what is wrong? Ya na ganka haka?" "Ina su Labib Tarik and that my crush, the most handsome among you, Jalal." Ta ƙarashe tana murmushi kafin ta riƙo hannun Salim suka zauna ta ce, "Kwanaki na ji batun aurenka. Lokacin na koma Scotland, shi yasa ba ku ganni ba. Jiya jiya muka zo ƙasar nan kuma." Fasali ta ɗan ja ganin Salim ya yi sakare yana kallon ta kafin ta soma faɗin cike da mamaki, "But Salim, wai kai ne ma kuwa? Kamar ba kai ba." Salim ya murmusa kafin ya ce, "I have to go, Mimi. Someone's waiting for me." Daga haka miƙe yana tafiya. Saurin riƙo hannunsa Mimi ta yi kafin ta ce, "From your looks, abubuwa da dama suna faruwa da kai. I don't want to share it. Anyway, take this, take this." Ta miƙo masa kuɗi masu ɗan yawa wanda zai kai 20,000. Kallon kuɗin ya kafin ya ɗago yana duban ta, murmushi ta masa kafin ta ce, "Ka karɓa, Salim, ko ma meye ke damun ka, na san it will have." Salim ya sa hannu ya karɓa don ko ba shi da zaɓin da ya wuce ma ya karɓa. Godiya mata kafin ya sa kai ya fice daga wajen da saurin gaske. Na Mimi ta daskare a wajen tana kallon sa har ya wuce. A haka friends ɗinta suka ƙaraso suka same ta dan sun ji shirin nata yayi yawa. "Babe, meye ne kike tsaye a nan staring at nothing?" Ƙawarta guda ta tambaya. Girgiza kai Mimi ta kafin ta jiyo ta dubi ƙawarta ta. Ta ce, "Amal, I just saw something that terrifies me. Amal, I'm afraid of this world. Kin san wa na gani yanzu?" Amal ta girgiza kai tana yatsune fuska. Mimi ta ce, "It was Salim." "Salim Dasuki? He was right here. I don't know. Ban san me ke faruwa da shi ba. But koma me, Salim yana cikin wani hali na canjin rayuwa. Mahaifinsa mai kuɗin gaske ne, shine guy ɗin da na faɗa maki. Da yana haɗa mana party a jirgin ruwa ko a jirgin sama. Na gan shi cikin wani irin yanayi. I asked him, but ya ma kasa tsayuwa ya min magana. Amal, ko ma meye ne ke damunsa, na tabbata baya cikin gata da jin daɗin da yake ji a da. Amal, wallahi wallahi na tuba daga irin wannan rayuwar, wallahi na daina ta daga yau. Duk kuɗi irin na mahaifina bai kai mahaifin Salim kuɗi ba. Although mun bar ƙasar gaba ɗaya, ban san me ya samu family ɗinsu ba. Amma tabbas Allah zai iya juya al'amuransa lokacin da ya so. Na tuba Amal, gida zan koma daga nan. Na ga ishara akan Salim, kuma ke ma idan zaki tuba, fine. Idan ba za ki tuba ba, sai mu raba hanya." Cikin sauri Mimi ta kwashi suturinta ta saka ta nufi mota. Fuskar ta cike da nadama da tsoron mahaliccinta. Wani wajen waya Salim ya samu ya biya kuɗi kafin ya shiga neman layin dad ɗinsa. Shiru, baya shiga. Haka na Momi ma. Ƙarshe ya yanke shawarar kiran Barista Manar. Barista na waje ta ɗan ƙofar baya, domin kuwa ba su isa fita ta gate ba saboda yadda journalist suka yi ca suna ɗaukar labarai.
Na ya ga kira da baƙuwar namba, cikin sauri ya ɗaga yana mai ciccije fuska. Kuka Salim ya fashe masa da shi yana faɗin, "Uncle, I can't reach any of them. Uncle, me yasa za su yi neglecting ɗina? I'm suffering, uncle." Daga can NCC kuwa tuni an yi connecting kiran da Barista Munir yake tare da jami'an tsaro. Gaba ɗaya suna sauraron su. Barista ya fusgar da iska kafin ya ci gaba da faɗin, "Things are not easy here either. You better stay where you are. If you show up here, police will have you arrested. So gwara ma kai zaman ka a can." Cikin muryar kuka Salim ya ci gaba da faɗin, "But I can't, uncle. I just can't. Ba ni da kuɗi, ba ni da wajen kwana. Ko ka san cewa ƙasan bridge shine wajen kwana na? Do I have to hide my whole life? Okay, naji, ba zan dawo ba. But where is my dad? I want to talk to him. Ka haɗa ni da shi, please." Barista ya fusgar da iska. Hawayen da bai san dalilin zubarsa ba suka shiga fito masa kafin ya soma faɗin, "Salim, I will be honest with you. We are ruined completely. We lost the company. We lost the mansion. In short, mun rasa komai. Your mom and your auntie." Mahaifiyar Labib had to move in with Jane. Salim, Hajiya Farha da mahaifiyar Labib dole suka koma gidan Jane. Cook ɗinku mai dafa muku abinci, cause they have nowhere to stay. And your dad, his Salim da hawayensa suka kasa daina zuba, cike da shock yake faɗin, "My dad, what happened to him? Who is he?" Munir ya cize leɓensa kafin ya ce, He is in hospital right now. Ya samu heart attack. I'm afraid he is dying." Kuka sosai Salim ya fashe da shi yana girgiza kai yake faɗin, "No, no, this can't be happening. Ina mommy na? I'm quite sure she must be affected. Ina take?" Da ya lokacin da mommy da mami suka iso wajen. Journalist kuwa tuni suke aikin ɗaukar su ta cikin flowers, domin kuwa shakka babu sun san da Salim suke waya, gashi sun ce ba san yadda ya je ba. Hakan na nufin sun san yadda Salim ya gudu ya ɓoye kenan. Munir ya miƙa mata wayar yana faɗin, "Farha, here." Da sauri ta miƙo hannu tana faɗin, "Is that Salim? Oh my poor boy, boy." Tana so magana cikin wayar ya kuma fashe mata da kuka. Kuka ita ma take yi tana roƙonsa kar ya dawo ko ma ina yake. Nan kuwa yana dawowa police za su kama sa. Already ma an kama Labib. Salim kuka yake yana faɗin, "But mommy, ina so na ga daddy na. Mommy, please ki bar ni na dawo." Daga kan da barista zai ya ga journalist sai ɗaukar su suke. "Shit, damn it!" Ya furta da ƙarfin gaske kafin ya fincike wayar ya kashe. Mommy tana kuka, haka barista ya fisge wayar ya ce da su su shige cikin asibitin. Idanun journalist na kansu ne gaba ɗaya. Ai kuwa bayan wasu awanni police suka zo suka yi interrogating nasu saboda wayan da suka yi da Salim. Bai suka ce ba san yadda Salim ya ɓoye ba. Rayuwa fa ta kuma shiga cikin tsananin matsi da takura. Ta kai point ɗin da ba su da kuɗin da za a yi jinyar Alhaji Kasim. Dole barista ya soma bin kafar tsofaffin abokin kasuwancin Alhaji Kasim. Yana roƙo kuɗaɗe da sunan jinyar Alhaji Kasim. Idan sun basa, sai ya raba kuɗin kashi biyu, ya ɗau kashi guda, ya bayar da kashi guda. A haka har Alhaji Kasim ya soma samun sauƙi, sai dai babu baki babu ƙafafu. Magana nasa ba a iya fahimta, ga shanyewar ɓarin jiki, har ta bakinsa ta karkace, ba dan doctors sun so ba suka sallami Alhaji Kasim, sai dai rashin kuɗin ci gaba da jinya a asibitin. Gaba ɗaya gidan Jen suka tattara suka koma, Mommy da Mami sai godiya suke ma Jen. Jen kuwa ta ce ai babu komai, tunda ta gudan nata a dalilin masu aikatau ta samu. Gidan nata a dalilin masu aikatau ta samu. Haka za su zauna su yi jugum suna tuna rayuwa. Alhaji Kasim ko komai fitsari bayan gida saman keken guragunsa yake yin sa. Idan ba a yi sauran ankara an kai sa ba, saboda babu baki balle ya ce zai yi. Ba a gane me yake faɗi. To Jan ma fa ta soma ƙosawa da su. Dan duk ranar da Alhaji Kasim ya bayan gari a jikinsa, to fa haka gidan gaba ɗaya zai wuni yana wari. Ita kanta Momi ta soma gajiyawa. Shi kuwa barista bai fasa bin kafafun abokan kasuwancin Alhaji Kasim ba, yana amso kuɗaɗe da sunan Alhaji Kasim kafin ya zo ya cika ma rigarsa iska kafin ranar shiga kotu ta zo. Labib ya kalli ɗan sandan cike da mamaki kafin ya ce, "Are you sure Alhaji Kasim ya samu heart attack?" Police officer ya sheƙe da dariya kafin ya ce, "Ba abin mamaki ba ne tunda Allah ne ya kawo ƙarshen ku. Ku sadu da ku amsa laifinku don kuwa ba ku da wajen gudu. Allah ya karya ku gaba ɗaya." Labib girgiza kai kurum yake, hawaye na fita masa yake faɗin, "No, no, I can't go to jail. I just can't. Get me out of here." Ya ƙarashe cikin tsananin ɗaga murya. Police ko yayi dariya kafin ya ce, "Kai ka sani, wannan ba matsala ta bace. Daɗin mutum ya shuka alkhairi kenan." Durƙushewa ya saman gwiwoyinsa yana kuka da dukka zuciyarsa. Fahad, Fada, a week to the trial. Hannunta ya riƙe cikin nasa kafin ya ce, "Baby, We will do everything possible mu fitar da Hadiza daga jail, ko da za mu kashe maƙudan kuɗi ne. Ki daina damuwa, kin ji? Although ba mu san dalilin da ya sa text ɗin Kasim Dasuki ya shiga hannunta ba, amma na san yanzu za ta faɗi ko ma meye. Su kansu Dasuƙis yanzu ta kansu suke, ba ta Hadiza ba, na tabbata. Ni ma ina tausayin Hamma da Kamal sosai. It breaks my heart seeing them suffering while mu muna cikin jin daɗi. Ko ma meye ta, she is still part of us. She is our family. Na san kin yafe mata tuntuni. Ya ƙara shi yana mai murmushi yana murza 'yan yatsun hannunta. Murmushin ita ma ta yi kafin ta kiɗa masa kai tana share hawayen da suka zubo mata. Daidai wayan Jalal ta yi ƙara, Shatima ne mai kira. Jalal na ɗagawa Shatima ya ce, "Prince, ka fito babban gwani right now. We have got to the doctor. Ka fito yanzu." Ai bai gama ji ba ya miƙe yana faɗin, "Really? Ga nan zuwa." Cikin zuciyarsa kuwa ta farfasa kawai yake, don ya san suna yin ido huɗu da likitan nan sai ya yi smashing face ɗinsa. Bai kuwa ce ma Zubaida komai ba, ya fice cikin sauri yana zura takalmi. Zubaida ta bisa da kallo tana addu'ar Allah ya sa lafiya. Labib ya kuma kallon officer kafin ya ce, "Officer, please ka taimaka min da abin rubutu, takarda da pen." Officer ya kalle sa tsegege ya yi dariya kafin ya ce, "Wata ƙaryar za ka rubuta? Kar ka damu, zan baka." Ya miƙe yana murmushi kafin ya kawo wa Labib doguwar takarda da pen. Labib ya yi godiya kafin ya zauna ya soma rubutu kamar haka. "January 15, I confess." Hawaye suka ci gaba da kwaranya daga idanunsa. Daidai ƙofar da zai sada ka da babban gwani, Jalal ya ci karo da su. Birki yayi yana watsa wa dakta mugun kallo, yayin da fadawa tuni sun zube suna kwasar gaisuwa suna koɗa Jalal suna faɗin, "Ɗan sarki jikan sarki, Allah ya baka gidanku, ɗan na gada, kafi ɗan na koya, mai ado da tagulla da azurfa. Allah ya ja zamanin Yarima." Wata naushin da Jalal ya kai ma likitan nan ya sa fadawan nan yin tsit, suka shiga tsine ma dakta suna faɗin, "Allah wadanka ɗan talakawa, ka ɓata ran Yarima, Allah ya wadanka, hattara ɗan talakawa, Allah ya huci ran Yarima." Jalal huci kawai yake yana riƙe da kwalar rigar likitan nan yake faɗin, "You shameless, ka gama ɓuyar naka, you such a coward, you shall be ashamed of yourself." Shatima ya shiga janye sai yana faɗin, "Cool down, calm down Jalal, please compose yourself." Huci kawai Jalal yake yana watsa ma likitan nan mugun kallo. Ga jijiyoyin jikinsa da ke tashi, idonsa da fatarsa sun koma jazir. Fadawa kuwa sai faɗi suke, "Allah ya taimake ka, wannan aikinmu ne, a bar mu mu ladabta shi, tsinannen Allah, ka saɓi ran Yarima." A zuciyar Shatima ya daka masa uban tsawa ya ce su watse a wajen baki ɗaya. Riƙo hannun Jalal suka soma tafiya yayin da Detective Mudi ya janye hannun dakta suka nufi cikin fada. Jalal sai faman huci yake. Kasa ci gaba ya da rubutun sai hawaye da ke neman wanke masa fuska. Ya daga kai sama yana kallon killataccen ɗakin da aka ajiye sa. Tabbas no way to escape. Dole ne ma ya zauna a jail for many years. The jobs Tabbas no way to escape. Dole ne ma ya zauna a jail for many years. They lost everything. Ba su da komai, balle ya tunanin kuɗin su can save them. Alhaji Kasim ta kansa yake, ba shi lafiya, babu kuɗi, babu kamfani. Sannan ba a kama Salim ba, balle ya tunanin ko da a ce yana da kuɗin zai iya yin wani abu. Ya san cewa uncle ɗinsa ya tsane sa, shi ma kuma bai son sa ko ƙanƙani. Ya dafe kansa yana mai ci gaba da tunani, hawaye na ci gaba da kwararo masa. He started it all. He was the one who first come up with the idea. But ta yaya zai fara confessing? Me zai ce? Daga ina zai fara? Take zuciyarsa ta raɗa masa, "Start from that very night." Sunkuyawa yana mai ci gaba da rubutu lokaci guda, kamar a mafarki kamar a tunani yake jiyo muryar tamkar na mahaifinsa yana faɗin, "If you are going to confess, write everything down. Ka faɗa komai, kar ka ɓoye ko guda. Kar ka mance musabbabin abin da ka yi niyya a wancan lokacin shine ka ɓata auren Salim, sannan ka baƙanta Alhaji Kasim a idanun Alhaji Tahir. Sannan kar ka mance ka saka ma Jalal ƙwaya a abin shansa don hankalinsa ya gushe ka cimma burinka. Mai yiwuwa su sauran sun aikata laifin ne domin jin daɗin su, amma kai ba haka ba ne. Ka aikata ne saboda ka destroying uncle ɗinka da ɗansa. So my dear boy, kar ka ɓoye komai, ka faɗi komai ma alƙali. Only then you'll have peace." Labib ya toshe kunnuwansa da ƙarfin gaske. Shi kaɗai ya takure waje guda cikin garu yake faɗin, "No, no, Dad, I hate my uncle so much and Salim. That coward stole Kausar from me. Ni na fara sanin Kausar, ni ya fi cancanta na aure ta, not him. Dad, I hate them, na tsane su." Ya ƙara shi yana mai ci gaba da toshe kunnuwansa.
Sai da ya yi kuka mai isarsa kafin ya ɗago yana waige-waige yake faɗa, "Dad, Dad, where are you? Please take me out of this place. I don't want to end up behind bars." Ya ƙarashe cikin tsananin kuka, sai faman buge-buge yake tamkar taɓaɓɓe. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.